Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa, barkamu da addu'a a wannan masallaci mai albarka, Markazus Sahaba, a wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi ta 27 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 na shekara 2023. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a wannan littafi mai albarka, Muwatta Malik. Inda ba manta ba, a satin da ya gabata muna cikin babin addu'a ne, kuma a yau ma za mu ci gaba da wannan babin na addu'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التميمي عن عائشة أم المؤمنين قال: كنت نائمة إلى جنب الرسول صلى الله عليه وسلم، فرقمته من الليل فلمست بيدي، فوضعت يدي على قدمه وهو ساجد يقول: أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Wannan hadisi na Yahya ibn Sa'id an Muhammad bin Ibrahim al-Haris al-Taymi an Aisha umm al-mu'minin qalat: kuntu na'ima. Aisha tace na kasance ina bacci ila jambi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a sashe a kusa ga Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi. Fa faqadtuhu min al-layl, muna kwance tare da shi, kawai dare yayi can can a dare, ko da na lalaba kawai sai na rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ji shi ba kwata kwata, ashe Annabi ya tashi zuwa sallar dare. Falamastuhu, sai ni shafa biyadi, ni shafe sa da hannuna. Fa wada'tu yadi ala qadamaihi, ina shafa ina shafa, ko da ni shafa kawai hannuwa na guda biyu sai suka fada kan dugadugansa, ƙafafunsa kawai. Wa huwa sajidun, alhali yana sujjada, yana cewa: a'udhu bi rabbika min sahatik wa bi ma'afatika min uqubatik wa bika minka, la uhsi sana'an alayka, anta kama asnaita ala nafsik. Haka ne sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a a cikin sujjada. Mun gane, ita yake a cikin sujjada. Wato wannan ya nuna mana sallar dare na filfili na dare yana iya kai ko da gefen matarka ne. Kuma yana wannan ya nuna taba jikin namiji baya walwale alwala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je sake alwala ba, ya sake wata sallah. Mun gane ko? Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi daga Qutaybah ibn Sa'id, shi kuma ya fitar da shi daga Malik bin Anas. A tarwayan Malik ce, shi ma Imam Muslim ya fitar a sahihinsa. Na'am.
وحدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد عن طلحة بن عبيد الله بن كريز أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الدعاء دعاء يوم العرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Na sannan a baya hadisin da muka karanta da ya gaya muna addu'ar da ake a tsakiyar dare ko? To kuma ana yin addu'a a cikin sujjada. Mun gane, ijtahidu fi du'a fi sujud fa qannu an yustajaba lakum. Ku yi ƙoƙari ku yi ta addu'o'i a cikin sujjada, wannan ba dare ba rana. Koyo shi, amma wannan ta ne sallallahu alaihi wasallam a dare yayi a lokacin da yake na filfili na dare. To mu yi ta yin addu'o'i a cikin sujjada, tabbas za a karɓa mana, musamman na dare. Mun gane, addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana neman a'udhu bi rabbika min sa'ati, ina neman yardarka ya Allah daga fushinka, ya Allah a yarda da ni kada a yi fushi da ni. Wa bi mu'afatika min uqubatik, ya Allah ina neman a bani lafiya, lafiya daga azabarka ya Allah.
Wa bika minka la uhsi sana'an alayka. Ya Allah, bika nake yin wannan, da kai da sunanka nake yin wannan, kuma ina yabonka ya Allah, ba na iya iyakance yabo gare ka kamar yadda kai kai wa kanka yabo. Wannan shine ma'anar wannan addu'a. Da sai wannan hadisi na Ziyad ibn Abi Ziyad an Talha ibn Ubaidillah. Shi Ziyad ibn Abi Ziyad malami ne cikin tabi'in ko kuma atba'at tabi'in, sannan kuma yana cikin masu yawan yawan ibadar Allah. Mun gane, yana cikin masu tsoron Allah, masu gudun duniya sosai da gaske. Shi wannan bawan Allah ne, a zamanin shi babu irin shi a wannan lokacin nashi. Mun gane ko? To an Ubaidallah, Talha ibn Ubaidallah ne Karis. Shi kuma Talha shi tabi'i ne. Wancan mun ce yana cikin atba'a tabi'in, domin da Ibn Hibban ya sa cikin tabi'in, kuma daga bisani ya sa cikin atba'a tabi'in. Amma shi Talha ibn Ubaidullah ibn Kariz shi tabi'i ne, shi al-Kufi al-Basri shi wannan ne. To shi ma tabi'i ne kuma sika ne. Mun gane ko? Amma shi wannan ya sako hadisai daga Aisha daga kuma Abu Darda, bai riske su ba. So wannan hadisin da muke karanta, kamar yadda muke ce muku tabi'i ne, da gani kun ga hadisi cewa hadisi ne mursal, saboda tabi'in shi Ubaydullah Talha Ubaydullah bin Karis bai riske Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga dole tsakanin shi akwai wani tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun gane, wato akwai wani tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace afdalu du'a du'a yawm Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin addu'a shine addu'ar ranar Arafa. Arafa wato yadda subah sulusul lailil akhir ake karɓa addu'a, a sujjada ake karɓa addu'a, haka ba a ranar Arafa ana karɓa addu'a. Sannan du'a'i mafifici wanda ya kamata ka yi a ranar Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine wannan addu'a shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma shine annabawa suka yi kame shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce afdalu du'a du'a yawm Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Mun gane? Amma wannan hadisi kamar yadda muka ce a ruwayan Malik hadisi ne mursal, shi kuma mursal min aqsamil dha'if. So hadisin yana da rauni, dukan ruwayoyin da aka ruwaito a Muwatta wannan ruwaya ce. To amma hadisin ya inganta min wajihin akhar, ta hanyar Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Albani ya ce hasanun wannan ruwaya ne. Sannan Albani ya sake fitar da wannan hadisi a cikin Mishkatul Masabih. A cikin Mishkat ya ce sahihi ne. Sannan haka kuma ya yi magana akan wannan hadisi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, shi ma ya ce hasanun da ghairi. Hadisin da ya bi majmu'u turuqi hadisi ne sahihi. Mun gane ko? Na.
وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم هذا الدعاء كما يعلمهم السورة من القرآن، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
A wannan hadisi na Abu Zubair al-Makki an Tawus al-Yamani an Abdullah ibn Abbas, wannan hadisi hadisi ne ingantacce, shi ma Muslim ya fitar da shi an Wuhayb an Abi Zubair an Tawus al-Yamani an Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum hadha ad-du'a. Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, Abdullah ibn Abbas ya kasance yana sanar da su, inji Tawus, yana sanar da su. An Tawus al-Yamani an Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuhum hadha ad-du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana Sanar da su wannan addu'a. Kama yu'allimuhum sura min alquran, kama yadda yake koyar da su sura ta alqur'ani. Yaqul, yana cewa ga addu'a da yake koyar da su kamar yadda yake koyar da su sura ta alqur'ani. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya, min fitnatil masih ad-dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da su kamar yadda yake koyar da su alqur'ani. Ma'ana addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah, ina neman tsari gare ka daga azabar jahannama, saboda min inna azabaha kana gharama, mai lizimta. Wa a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah, ina neman ka tsari daga azabar kabari. Mun gane ko? Yana neman tsari daga azabar kabari domin ya koyar da al'ummarsa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, ya Allah, ina neman tsari gare ka daga fitnar masih ad-dajjal, masih ad-dajjal. Ya Allah, ina neman ka tsari daga fitinar masih ad-dajjal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah, ina neman ka tsari daga fitinar rayuwa da kuma fitintunun mutuwa. Wannan ita ce addu'a. Saboda haka Tawus ya kasance yana koyar da ‘ya'yansa. Daga cikinsa akwai wani ɗansa da ya koyar, ya ce masa wani lokaci ya yi sallah, ya ce da kai sallah ka yi wannan addu'a Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, sai ya ce a ban yi ba. Kai cikin sallah? Ya ce a ban yi ba. Ya ce to je ka mayar da sallah, saboda yana ganin kamar umarnin wannan addu'a kamar wajibi ne, sama dai ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Mustahabbi ne mutum ya wannan addu'a a cikin sallah, haka jumhurin malamai suka tafi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة من جوف الليل يقول: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما وأسررت وأعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت.
Na'am, a wannan hadisi mai tsawon Tawus Yamani an Abdullah bin Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza qama ila salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tsaye zuwa sallah, sallolin dare na filoli, min jawfil layl, can can cikin dare, kamar sulusul layl al-akhir din da muke bayani. Ya kula yana cewa Allahumma lakal hamd, ya Allah, dukan yabo da godiya ya tabbata a gare ka. Anta nuru samawati wal ard, ya Allah, kai ne hasken sama, kai ne hasken ƙasa. Duk samai Allah shine yake haskaka su, kuma ƙasa Allah yake haskaka ta. Walakal hamd, ya Allah, godiya ta tabbata gare ka. Anta qayyamus samawati wal ard, ya Allah, kai ne kake tsayuwa da lamarin samai da ƙasa, kai kake gudanar da dukan lamarburansu, kowane lamari. Kamar yadda Allah ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Allah shi yake duka tsare-tsaren abubuwa, lamurra na sammai da ƙasa. Walakal hamdu anta rabbus samawati wal ard, ya Allah, godiya ta tabbata gare ka, kai ne ubangijin sammai, kai ne ubangijin jinsin ƙasa, waman fihin, da wanda yake cikin su duka, kai ne ubangijin su. Antal haqqa, ya Allah, kai ne gaskiya. Wa qawlukal haqqa, ya Allah, maganarka ita ce gaskiya. Wa wa'dukal haqqa, ya Allah, alƙawalinka shine gaskiya. Wa liqa'uka haqqun, Ya Allah, haɗuwa da kai ita ce gaskiya, wato mutuwa dole ne kuma gaskiya ce. Wal jannatu haqqa, kuma aljanna gaskiya ce. Wan naru haqqa, kuma ita ma wutar gaskiya ce ya Allah. Was sa'atu haqqun, ya Allah, sa'ar kiyama ita ma gaskiya ce. Allahumma laka aslamtu, ya Allah, gare ka na musulunta, ni miƙa wuyata duka duka. Wa bika amantu, ya Allah, gare ka ne imani. Wa alayka tawakkaltu, ya Allah, gare ka na dogara. Wa ilayka anabt, ya Allah, gare ka na koma, na mayar da lamurra na, na rabu da kowa na koma ma Allah. Wa bika hasantu, ya Allah, duk jayayyar da nake yi da ja'in ja da Tijaniya duk saboda kai nake yi, ya Allah. Wa ilayka hakamtu, ya Allah, hukunce hukunce na duka gare ka ne mayar da su, gare ka ne hukunci ya Allah. Wata tsarin hukunci Allah su nufi a wajen hukunce hukunce da nake gudanarwa na rayuwa. Faghfir li, ya Allah, ka gafarta min ma qaddamtu, duk abin da na gabatar, wa akhart, da abin da na jinkirta shi ban yi ba tukuna, ya Allah, a gafarta min duka, da wanda na yi da wanda zan yi, Allah, duka a gafarta min. Wa asrart, ya Allah, a gafarta min abin da ni asirce. Wa alantu, ya Allah, duk abin da ni bayyana a bayanni shi na laifi, ya Allah, a yafe mini. Anta ilahi, Allah, ke ne Ubangiji na. La ilaha illa anta, ba wani Allah wanda ya cincimta a bauta masa sai kai ya Allah. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a koyo shi ya tsayo a daddare. To, kamin ya fara karatu yake, sannan ya karatu. So na masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, na yan sunna, yan rajin sunna, kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana yi yana nanata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi laifi, kuma ko yayi Allah ya ce kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara. Da wanda yayi da wanda in zai yi yayi, duk an gafarta mishi. Wannan jin sanarwa ce gare mu, mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da ya kamata mu lizinta. Saboda haka mu yi kofin wannan, mu zan kai shi a koyo shi muka tashi tsaye zuwa sallolin dare. To mu yi waɗannan addu'o'i, addu'o'i ne na aƙida, na imani. Ka ji abin da aƙidar ta kunsa, mun ji ko? Aƙida ce ta wadaniya, Allah shi kadai shi yake ba da hukunci, shi yake ba da doka, shi ake mulka waya gare shi, ake imani gare shi, shi ake neman gafararsa duka, bayan yabo yabo wanda aka yi masa na farko. Mun gane ko? Hadisin kuma ingantacce ne, a hakan Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisan dukansu, haka suka fitar da shi. Na.
Allah.
Na.
Shi na yance ne idan ya yi kabbara harama ko?
Dama ai duk abin da za a yi sai bayan kabbar harama ake shi ne za a sallah. Ko karatu ne sai bayan kabbar harama. Mun gane ko? Sai an yi kabbar harama, sai an shiga sallah, a yi ta kabbar da ita ake shiga sallah. In baka shiga sallah ba, kaga a wajen sallah za ka yi shi. Na.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن جابر بن عتيق أنه قال: جاءنا عبد الله بن عمر في بني معاوية، وهي قرية من قرى الأنصار، فقال: هل تدري أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجدكم هذا؟ فقلت له: نعم، وأشرت له إلى ناحية منه. فقال: هل تدري ما الثلاث التي دعا بهن فيهن؟ فقلت: نعم. قال: فأخبرني بهن. فقلت: دعا بأن لا يظهر عليهم عدوا من غيرهم ولا يهلكهم بالسنين فأعطيهما، ودعا بأن لا يجعل بأسهم بينهم فمنعها. قال: صدقت. قال ابن عمر: فلن يزال الحرج إلى يوم القيامة.
So wannan hadisi na Abdullah ibn Jabir ibn Atiq annahu qala ja'ana Abdullah Ibn Umar. Abdullah ibn Jabir ibn Atiq ya ce Abdullah Ibn Umar ya zo muna a Madina fi Bani Muawiya, wa hiya qaryatun min qura al-ansar, wato wata ƙarya ce, wata anguwa ce daga cikin anguwannin al-ansar, wato mutanen Madina. Mun gane ko?
Faƙala li, sai ya ce mini, hal tadaruna aina sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? To annabi ya taɓa sallah cikin wannan gari, wannan anguwa. Sai Abdullahi Ibn Umar yake tambaya su, ko kun san wani wuri ne annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya sallah a garin nan, kun san inda ya sallah? Yake tambaya. Aina sallallahu alaihi wasallam masjidukum haza, daidai ina yi a cikin wannan masallacin naku. Fa qultu na'am, sai Abdullahi ibn Atik sai ya ce, Abdullahi ibn Jabir ibn Atik sai ya ce, ƙwarai kuwa na sani. Na sani, ni na san inda yayi sallah sallallahu alaihi wasallam alaihi. Wa ashartu lahu ila nahiyatin minhu, sai ni mai nuni ya ce kaga can can ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah a cikin masallaci, a nan ne yayi. Fa qala li, sai ya ce mani, hal tadri masalasu allati da'a biha fi, shine ko da'a bihinna fi, ka san ababe uku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya roki Allah suwa a cikin wannan masallaci? Fa qultu na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa na sani. Qala fa akhbirni bihinna, sai ya ce to ba ni labarin ababen nan guda uku, ba ni labarin su. Fa qultu, sai ni ce, da'a bi Allah yusfira alaihim aduwwa min ghairihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ta ɗaya daga cikin ukun da yayi a wannan masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a da cewa kada Allah ya ba wani aduwi, wani makiyi na waje ba cikin musulmi ba, kada Allah ya bashi sa'a ya samu galaba akan musulmi. Addu'a ta farko kenan, addu'a aduwi na waje, kada Allah ya bashi sa'a ya samu galaba akan musulmi. Wannan ita ce addu'a da yi, indai aduwi ne na waje, kada ya samu sa'a a cikinsu. Mun gane? Wala yuhlikahum bisinin. Sannan yayi addu'a ya ce Allah kada ka hallaka su da wahalkulan shekaru, yunwa da fatara da talauci. Sinin ka sinin Yusuf, irin shekarun wahala. Ya Allah kada a hallaka su da shekarun wahala. Fa u'tiyahuma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an bashi wannan, an karɓa mishi duka. Adu min ghairina la yasdur alaina. Maki daga waje ba zai samu galaba a kan mu, kuma ya samu galaba to da musulmi aka yi. Mun gane, amma ba zai samu. Sannan batun kada a hallaka mu da shekarun wahala, talauci da fari da wannan ababen, kuma an karɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi ma wannan al'umma haka ba. Wada abi Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a cewa kada Allah ya sa musibar mu a cikin sahun mu. Famuni'aha, amma sai aka hana wannan. Musibar mu a sahun mu, wannan an hana. Sai sa ga musibar mu a sahun mu ta fi yawa bisa ga sahun waje. Mun gane ma'anar haka ai? Baka gane ba. Yanzu da zan yi wani abu yi kuskure, yan sahuna ne za su kyamata da ƙiyayya bisa ga wani maki na bisa ga kafiri an ne misali. Ka gane? Zai yi mu'amala kyakkyawa da an ne kamar a ce in ya wuri misali bisa ga gare ya kyautata mishi, ya mai dariya, ya hulɗa da shi mai kyau. Amma ni na gani da zai ya zubar da miyau, sai ya zubar da miyau ya wuce saboda ƙiyayya. Bi ma'ana, kamar yadda ta faɗi a wani wuri ko ne ban sani ba, a yanzu shaiɗan ya fi kusa ga musulmi bisa ga waɗanda ba musulmi ba. Ka gane? A komi yana iya haddasa fitina tsakanin ni da kai, amma a wajena da wani wanda ba musulmi bai iya haddasa fitina tsakanin haka. Ya fi son a yi ta fitintunu a cikin sahu. Sai yasa haka duk fitinar da take faruwa a cikin sahu abun yake faruwa, ba a wajen sahu ba. In ba gane ba, Zakir Naik ya zo Najeriya ba da jimawa ba ko? Ya yi wa'azi ko? Eh? Kwanuka da dama sun fita Abuja da wasu wurare ko mutum nawa ya musulunta? To, duk wa'azin da muke yi a cikin sahu muke yi, mutum nawa ya musulunta? Duk musibar mu a cikin sahu ne. Amma shi da ya zo da'awa yake irin da'awar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humar an-ni'am. Ita yake kuma ita ya samu aka shiryar da mutum fiye da ɗaya kuma ya tafiya. To ni duk abin da zai yi a cikin sahu zan yi, duk abin da za a yi a cikin sahu ne sai mu yi ta fitina kamar yadda take faruwa a yanzu. A cikin sahu ne muke ta dargata kanmu, mu yi ta kashe kanmu, mu yi ta junan kanmu, musibar duk a cikin sahun mu take.
Yanzu ka fahimci abin da nake nufi? To wannan shine aka hana. Musibar ne kamar yadda da ina tuna malam Liman wannan ƙasa ana huɗuwa shekara 20 baya ko 30, akwai wata huɗuwar da yake sai ya ce minhum takharujul fitna wa ilaihim ta'ud. A lokacin tsakanin yan bid'a ɗaya ne kawai da yan sunna, kamin a yi rarrabe-rarraben da ake ci. Ka gane, sai ya karanta shi da gare su yan bid'a, da gare su fitina take dawo, take fita, kuma a cikin su take dawo. To yanzu fitina da gare mu take fita kuma tana dawo a cikin mu. Mun gane? To wannan an hana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ne. A wannan ne an hana shi, amma wancan biyun an bashi. So duk fitintunan mu a cikin mu, musibar mu a cikin mu take yanzu. Ko faɗan da ake da Filistin da Israel, ai musibar daga cikin mu ne. Otherwise da yanzu wannan yaran sun gama da Isra'ila. Da tuni sun gama da Isra'ila wannan yara. Suna da courage, suna da taimakon Allah tare da su. Amma wannan shugabannin namu wanda aka cewa sai da an yi da'a waliyul amr, sai da izinin waliyul amr, sai wata ai su ba su da waliyul amr. In kai waliyul amr gare su, ri'asa gare su. Kace waliyul amr ko shine nasu? Ai ba nasu ba ne. Ba nasu ba ne. To sai yasa su ma yanzu ba sun bayyana abubuwan suka ɓaci. Yanzu a Riyadh ana wani maharajan na mausimin Riyadh, ba abin da ake sai basa. Sabon annabi, ma'asiyatar rasul, menene ake cewa? Ya ayan nan ta suratu wannan take cewa duk abin da ta jero ana yin sura. Ayan suratul Fatah ne wa ma'asiyatar rasul ko menene? Cikin suratu wannan.
لا يسير ولا يزيله ولا يقتل ولا ولا يأتي القتال
Eh? Wa ma'asiyatar rasul da babu aya take. Menene bayan wannan aya? Fusuq wal isyan wa ma'asiyatar rasul, ko ba haka? So almuhimmu ne duk fasikanci ne wal isyan wa ma'asiyatar rasul shi dai ake yi a wurin. A Riyadh, mausumin Riyadh. Komi wannan fasikanci. Ko malaman sun ƙyale duk abin da suka karanta mana shekara baya 30 baya suka ce haramun. Yanzu wannan yaro da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shirin da menene shugabancin sufaha, ko ba haka ba, yara, shugabancin yara duk ya zo ya mai da su hala, kuma kowa ya ƙyale, kowa ya yi shiru wajen da'ata waliyul amr, wanda yake shi da'atul waliyul amr Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce ana mai da'a ya bi Allah, inna ta'atu fil ma'ruf, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma da'a fi ghairil ma'ruf ba a ce ka bi shi. Wannan abin da ake gudana ko ba ma'ruf ba ne, ba ma'ruf ba ne. Don kai magana kuma sai a kama ka a kulle, a kulle sosai, kuma baka da yadda zafi. Saboda haka wasu har sun fara gudu, suna hijira, suna barin ƙasa. Akwai wani liman da ya gudu ƙwarai, ya ce da ke samu haya ya fita. Saboda ya yi magana ya ce ba kyau, kama shi zai. Zan samu hoton shi, har in ban sa shi ba zan samu hoton gane shi duk da bakin shi. Limami ne na masallacin Malik Abdulaziz. Ya gudu ya fito saboda amru bil ma'ruf bai wa kwata kwata, an rufe duk hanyar cewa abu bai da kyau, an rufe. An rufe wannan hanyoyi gaba ɗaya. So wannan shi.
Yanzu wata doka suka yi akan ɗan ƙwallon da suka ɗauka. Matar shi ne amma sun rabu.
To.
Amma saboda shi kaɗai suka ce ya halasta kana iya zama da matan da ba taka ba. Ɗan ƙwallo.
Saboda shi to gaje yadda abubuwan su.
Suka yanzu haka dokar da suka fitar ya halasta.
Gaje to gaje yadda abubuwan nasu.
Saboda ɗan ƙwallo guda ɗaya.
So kaji so abubuwan yaron sai ya hallaka ƙasa. Kuma yaron da ko hawan bai yi ba, amma ɗa'a suka mai amya, makantacciyar ɗa'a, ko hawan bai yi ba, wanda aka jira bai mutu ba. Sannan ba shi akan layi ba, akwai wanda akan layi amma ya haya jakin nashi. Domin sarauta ba ta kawo daga yaya wannan waye bi kane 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 hakan na suke yan sarauta. Amma shi ya yi haya jaki yanzu sai ya abin sai ya yi ma'ana sai ya yi. Ya ce Abdullahi Umar ya ce kai gaskiya. Ƙalam Ibn Umar ya ce falan ya zalu al-harj ila yawm al-qiyamah. Ibn Umar ya ce saboda haka tashin hankali da kashe-kashe ba zai gushe ba har zuwa ranar kiyama. Wannan za a yi tayin wannan har zuwa ranar kiyama. Tashin hankali Da kashe-kashe wannan ba zai bushe. Mun gane ko? An hana ma al'umma wannan. Wannan hadisi a ruwayin Maliki hadisi ne yana da rauni, amma an ruwaito shi da wasu hanyoyi, kamar Buhari ya fitar da akwai shawahid a cikin Buhari, Muslim da sauran Ahlus sunan duka yana da shawahid. Na'am, sauran hadisi guda ɗaya ko?
نعم. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه كان يقول: ما من داع يدعو إلا كان بين إحدى ثلاث: إما أن يستجاب له، وإما أن يدخر له، وإما أن يكفر عنه.
Na'am. A wannan hadisi na Zaid ibn Aslam annahu kana yaqulu ma min da'in, ya kasance yana cewa babu wani mai addu'a yad'u illa kana baina ihda salasin, face addu'a tashi ta kasance tsakanin abubuwa guda uku. Duk addu'ar da kake yi, to addu'a za ta kasance tsakanin addu'o'i guda uku, wato yanayi guda uku. Imma an yustajaba lahu, ko dai a karɓa maka addu'arka, wa imma an yudakhara lahu, ko kuma a aje maka wannan addu'ar taka. Mun gane?
نعم.
Wa imma an yukaffara an, ko kuma a yafe maka wani laifi, kamar yadda dai malamai suke fasarawa. Idan ka yi addu'a ɗayan uku ne, ko a biya ma buƙata, ko a kare maka wani abu, ko a yafe maka wani abu. Haka na ake faɗi, ko kuma a aje maka ladan. To haka hadisin yake. Kawai dai hadisin shi ma gairu mahfuz. In gane?
نعم.
Amma dai Albani ya ce yana da shawahid, wannan hadisi din yana da shawahid, amma ba bi haza siyaq ba, da wani siyaki, ba wannan yadda aka jawo shi. So ya inganta a wasu hanyoyi, ba wannan hanyar ba. Wannan hanyar me yasa muka ce bai inganta ba? Zaid ibn Aslam ai tabi'i ne ko?
نعم.
So ai dole akwai sahabi tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa muka ce ta wasu hanyoyi ya inganta, amma ta wannan ruwayar bai inganta ba saboda bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba a ambace shi a nan ba, amma a wasu ruwayoyi an ambace sahabi ne. To a wannan ne ya kamata mu sayar da wannan karatun namu, sai mu tashi wani babi, al'amalu fi du'a, a wani darasi na gaba in Allah mai kowa mai komai ya nuna muna, sai mu ɗaura daga yadda muka aje. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.